Duk wanda ma za su gani su shigo cikin live ɗina, za a yi tsirara yau.
Jarumar TikTok Ummi Mama ta yi barazanar sakin update a shafinta na TikTok, inda ta ce misalin ƙarfe 2n dare na wannan rana za ta saki update, kamar yadda ta ga Hafsa Baby ita ma ta yi ba a yi mata komai ba, saboda haka ita ma babu abin da zai hana ta sakin nata update ɗin. A yaren TikTok dai idan aka ce za a saki update, ana nufin kenan za a yi bidiyo na tsiraici.
Update, update, yau za a yi update misalin ƙarfe 2. Na faɗa, na sake faɗa, yi yau misalin ƙarfe 2 za a saki update. Duk wanda ma za su gani su shigo cikin live ɗina, za a yi tsirara yau. Dama yau na ci zan yi zigidir, ita ma tun da Hafsa wace ce ta yi zigidir ba a mata komai ba, in ce zanawa jikina ne fa, ba fa jikinku ba. In na yi to yau za a saki update misalin ƙarfe 2 na dare. Dama sai yara sun yi bacci, manya ne idanunsu a buɗe. Yau za a
Sai dai jaruma Zainab Gwaska ta kalubalanci Umman da cewa to ya kamata fa ta fito, dama su ba su tantance cewa namiji ne ko mace ba.
Dan Allah dan Annabi, kan wanda ya bata ko ₦5. Dama ni dai Zainab na kasa tantancewa ke mace ne ko namiji, ga kike ba dan daudu ba, ke ba cikakkiyar mace ba. To wanda ya bata ₦5, Allah ya tsine. Ke na kwana 4 zaki sake, zaki sake. Wa'anda ma aka sake nasu na asalin ba da son ransu ba ne, kuma kaddara ne, ba su so haka ya faru da su ba. Balantana ke kice ba a baki miliyan 2 ba, za uban wa zai baki miliyan 2? Uban wa kika ije? An baki sake ba, Allah ya tsine maki. Ni ki sake in gani wani kala ne, in ga kin cika mace ko kuma na dan daudin ne dai. Da Allah da Annabi ki sake, ina nan ina jira. In kuma baki sake ba, Allah ya tsine maki, kuma gobe ba ran fasa ba.